نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na huɗu a karatunmu na matan Umdatul Ahkam, wanda ba zan ce sharhi ba ne, sai dai ɗan ƙware-ƙwaryar bayani game da wannan hadisai masu albarka. Yau 20 ga watan 5, watan Jimada Ula, bayan shekarar hijira ta 45 da 400 da 1000. Yau 4 ga watan 12, watan Disamba, shekara 2023. Yau insha Allah muna da sabon karatu, hadisi ta mu ɗauki hadisi ɗaya ko biyu, Allah ka ba mu iko. Wancan sati mun ɗauki hadisi na biyu da na uku, musamman na uku wanda yake magana akan kulawa da lam'a a cikin sallah. Da yau za mu ɗauki bayani hadisi na huɗu wanda yake magana akan yadda ma ake alwalar kanta. Malin ya ce, wa an Abi Huraira radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: idza tawadda ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'an thumma liyanthir, aw tarwayar thumma liyantathir, wa man istajmara falyutir, wa idha istayqadha ahadukum min nawmihi فليغسل يديه قبل أن يدخلهما في الإناء ثلاثا، فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده. وفي لفظ لمسلم: فليستنشق بمنخريه من الماء. وفي لفظ: من توضأ فليستنشق. مالن يتي حديث نهدو عن أبي هريرة، دقى أبو هريرة sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara yadda a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, cewa manzo cewa da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, idza tawadda'a ahadukum, idan ɗayan ku ya zo yin alwala, falyaj'al fi anfihi ma, ya saka ruwa a cikin hancinsa, thumma liyantathir, sannan ya face ruwan nan, wa man istajmara falyutir, duk wanda zai amfani da dutse wajen kawar da najasa to lallai yayi wutiri, wanda za mu yi bayani insha Allah. Wa idza istayqadha ahadukum min nawmi, dan ɗayan ku ya tashi daga baccinsa, falyaghsil yadayhi, lallai ya wanke hannayensa guda biyu, qabla an yudkhilahuma fil ina'i thalathan, kafin ya shigar da su cikin ƙwarya da zai alwala, wato ya wanke su uku. Fa inna ahadakum, saboda ɗayan ku, la yadri aina batat yadu, bai san inda hannunsa ya kwana ba. Wa fi lafdhin li Muslim, aw lafazi na Imamu Muslim, falyastanshiq, ya shaƙi ruwan nan, bi min kharaihi min alma, wato da zoran hancinsa ya shaƙi ruwa da shi. Wa fi lafdhin, aw lafazi, man tawadda'a falyastanshiq, duk wanda ya alwala ya shaƙi ruwa. To wannan shine hadisi na farko wanda za mu karanta a yau. Allah ka ba mu ikon karanta da fahimtarsa. Hadisi na farko ko lafazi na farko ko ruwaya ta farko, hadisin Abi Huraira. Mun karanta bayani game da Abi Huraira, shine Abdurrahman bin Sakhr Dausi, wanda ya fi kowane sahabi yawan rawaito hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan hadisi Imamu Al-Bukhari ya rawaito shi a cikin sahihinsa ta bangarori guda biyu, haka Imam Muslim ya rawaito shi a cikin sahihinsa. Yace anna Rasulullah sallama qala, an sallam ya ce, idza tawadda'a ahadukum. Malamai suka ce idza shartiyya, ta sharadi ce. Tawadda'a wannan bi ma'ana yayi alwala, fi'ili ne madi, wato asalin fi'ili madi ya dullu ala ma madha, yana nuni a bisa abin da ya shige. Sai dai lahu madlulat, abin nan ya shige amma yana da manufofi da kuma abin da yake nusantarwa. Daga cikin yana nuna wato alfaragu min shay, mutum ya gama da abu, kayi abin nan ka gama shi.
Sallam yake cewa idza kabbara al-imamu fakabbiru, wa idza raka'a farka'u, wa idza sajada fasjudu. Wato idan liman yayi kabbara, faraga minhu, wato sai liman yayi kabbara ya gama kabbaran sannan ku kabbara. Bai halatta ba liman ya ce Allah kuma ku ce Allah, ku kare tare. Ya riga ku fara an ku kare tare, to wannan ba a biyayya ba. Sannan idza raka'a farka'u, sai yayi ruku'i ya daidaita a ruku sannan ku bi shi. Amma yanzu ga liman daga yayin ƙura wani ma sai ya riga liman. Sannan idza sajada, in yayi sujuda, fasjudu, ku yi sujuda. To sai ka ga mamu da dama liman yana faɗin Allahu akbar kan ya sulmiya sun sulmiye. Shine wani malami yake cewa inda a ce liman yana yin ribas, wato inda zai halatta liman ya tafi ya dawo, sai ya zubar da mutane a ƙasa saboda sun riga shi. To amma kamata ya su bari su ga liman mai zai yi har sai ya yi sujudan nan ya sa goshinsa a ƙasa sannan su tafi. To wannan kaga lafazi ne bi ma'ana wato fi'ili madi ne, idza raka'a, idza sajada, ya wuce, wato ya riga ya gama kenan. Sannan lafazin fi'ili madi har yanzu yana nuni a bisa irada, wato idza arada, idan yana so, kamar wannan bayani. Ai idza tawadda ahadukum, ba nufin idan mutum yayi gama alwala ba. Ai idza arada an yatawadda, bi ma'ana arada irada ce, yayi nufi zai yi alwala. Kan faɗin tabaraka wa ta'ala, wato idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Qumtum lafazin fi'li madi ne, ya riga ya shige. To idan ya kasance idza qumtum ila salati, idan kun tashi za ku yi sallah, bi ma'ana ku riga kun tashi kenan. Faghsilu wujuhakum, kaga mai amfani, sannan za a wanke fuska. To nan lafazin idza tawadda ahadukum, idan ɗayan ku na so yi alwala. Kan fa tabaraka wa ta'ala, fa idza quri'a alqur'anu fastami'u wa ansitu. Ba quri'a bi ma'ana ya riga furiga minhu ba, wato idza arada an yaqra alquran, idan ana so a kanta alqur'ani to lallai a kasa kunne a ji me ake faɗa. To mala yake cewa idza tawadda ahadukum, idan ɗayan ku na so ya alwala, falyaj'al fi anfihi ma'an, ya sanya ruwa a cikin hancinsa. Wannan lafazin lamul amri ce, lam ta umarni, kuma umarnin yaqtadi alwujub, wato wajibi ne ka aikata. To me yake nufi falyaj'al, ka sanya? Ai falyastanshiq, a wata ruwayar shine istinshaqi. Me al istinshaq? Shine idkhalul ma'i ma'a an-nafs ila al-anf. Idkhalul ma ma'a an-nafs ila al-anf shine shigar da ruwa tare da numfashi. Wasu kuma suka ce ma'ar rih, tare da iska, ila al-anfi, zuwa hanci, ka shaƙi shi. Wato ba zai ka shaƙi ruwa babu iska ba, kuma ba zai ka shaƙi iskan nan babu ruwan ba. In ka shaƙi iska babu ruwa baka shaƙa ba. Sannan idan ka shaƙi ruwa babu iska ba zai yiwu ba. To lai mutum ya shaƙa fi anfihi, ya sanya ruwa a cikinsa. Thumma liyantathir. Sannan malamai suka ce thumma littartib, bai kamata ya fato ba sannan ya shaƙa. Abin da ake so ya shaƙa, ya shigar, sannan kuma ya fitar. Thumma littartib. Lam liyantathir lamul amri ce, umarni ne shi ma, wal amru yaqtadhi wujub, umarnin na wajibci ne. Liyantathir, malamai suka ce liyantathir nan lazimul istinshaqi ne. Wato in mutum ya shaƙa, da ya mutum shaƙi abu bai face ba, ko da atishawa ce, in mutum ya atishawa wani abu ya shiga hancin sai fito da ita. To ba a faɗi istinshaqi ba, sai aka faɗi istinthar, bi ma'ana fitarwar. Ba ta da za ka fitar wani abu bai shiga ba, sai ya shiga zai fito. Yasa wata ruwayar ya zo liyastanthir, bi ma'ana min babil istif'al, wato lallai ya nemi fito da ruwan nan, in ya shiga ya nemi fito da shi. Sannan wajen istinshaq an sanar ce balighu fil istinshaq illa an takunu, ko baligh fil istinshaq illa an takuna sa'iman, wato mutum ya kai isa matuƙa wajen shakar ruwa sai dai idan kana azumi. Lallai in ka zo istinshaqi, shaƙi ruwan nan, ka shaƙe shi je haccan, saboda a cikin hanci akwai abubuwa kala kala, duniya ce a ciki. Akwai wani mai gashi, gasu gare shi. Wani ce aka ce mai gashi, jam'in gashi, ya ce gasu. To aje a ce shine jam'in gashi, to yana wani ce gasussuka. To almuhim dai akwai gashi a hancinsa.
Wani hancin loko-loko gare shi, wani cikin ƙofa ya karama ce a ciki, wata katuwa ce, masha Allah, haka Allah ya masa. To a ciki kuma akwai abubuwa masu ban tsoro a ciki, ba sai na faɗi sunayensu ba. Wani ya bushe, wani sabo-sabo, wani ɗanye-ɗanye, wani yalo-yalo. To Allah kiyaye. To lallai ruwa ya shiga ciki, kuma sun kwanta sun liƙe da jikin fatar. To aga hadisi na makaranta wancan satin, wailul aqabi minan nar, ya taba wannan. Mutumin da zai shaki ruwa bai taba hancinsa ba, kuroran hancinsa na ciki, to lallai akwai azaba, akwai kuna. Shi aka ce kai mubalaga. Mubalagan nan ba a ba da haddi ba. Ka shaƙa haccan, idan mutum ya shiɗe a alwala ce, ibada ce, balta ma ba ka shiɗe ba. Sabai sun gance, musamman Abdullahi dan Umar ya kasance yana sakawa sosai, kamar da aka rawaito yana saka, yana buɗe idansa ya zuba ruwa, saboda yana tsoron kada lam'a ta taba idansa. Aka ce ma saboda haka Allah ya sanya masa makanta, saboda sai ya buɗe fatar gashin idan ya zuba ruwa, ruwa ya shiga. Amma wannan ba wajibi ba ne. Almuhim, in ka zo wanke fuska ka ji ruwa ya shiga cikin idanka, ya shiga. Amma idan mutum ya wanke fuska ya ji ruwa bai shiga ba, to akwai lam'a, akwai azaba a ciki. To lallai liyantathir bi ma'ana ya fitar da wannan ruwa. Sai ce wa man istajmara falyutir. Lafazin al-istijmar an samu sabanin malamai akan ma'anar istijmar. Jumhurin malamai sai Imam Shafi'i da Ahmad da sauran malamai suna ganin al-istijmar wato shine al-istinja. Me al-istinja? Wato idan mutum ya je yayi bawali ko ya gayaɗi, ya amfani da dutse wajen karowa. Shine malamai suke cewa al-istinja qat'u athar al-hadathi, wato ka yanke wato ragowar abin da mutum ya fitar, al-kharij min as-sabilain, abin da ya fito ta hanyoyi guda biyu. Idan bawali yayi, to lalle kai amfani da dutse, wutiri, falyutir, wutiri, imma ɗaya, imma uku, imma biyar, imma bakwai, imma tara, ya danganta ga yadda zai biya masa buƙata. To idan ya sa wannan dutsen ya wutiri. Sai Imamu Malik ya fassara wannan al-istijmar bi ma'ana wato istimal al-jamra, wato amfani da gaushin wuta wajen at-tabakhur, wato amfani da irin taron wutan nan, shine majmara ko mujmara, shine amfani da taron wuta. Me ake amfani da taron wuta? Yana sa at-tatayyub, yana sa kanshi a waje. Za ga Laraba idan suka samu turaren wuta, suka samu gaushe, suka sa turaren wutan, sai su dinga daga hammatar rigarsu suna bulawa. Ya ka daga wannan ka bula. Masu mayafi sai su kewaye haka da rigarsu, kan babbar riga suka kife. Wannan babbar rigar in dai ka kife ta ka shiga, za ka daɗe rigar nan tana ƙanshin wannan turare. To me yake sawa? Yana kawar da me warin jiki, yana iya kawar da abu marar daɗi. To sai suka fassara suka ce to don haka ne an sallam ya amfani da lafazin al-istijmar ne, kamar yadda turaren wuta mai gaushi yake kawar da warin jikin mutum, to haka shi ma duwatsu suke amfani wajen kautar da najasa. To duk da cewa kautar da najasan nan ba za ta kautu ga baki ɗaya ba da duwar wasu, an sallam ya yi hadisin Abdullahi bin Mas'ud lokacin da ya bauli ya ce ka masa duwatsu, ya ka masa dutse biyu da kuma raus. Raus shine kashin dabba. Sai watsar da kashin dabba ne, ya ce ya samo masa wani, wato alamar dutse ne kadai zai amfani. To dutsen nan mutum ya tsaya a tsanake ya amfani da shi, in sun yi kaɗan ya ƙaro wuturi, uku ba su yi ba biyar, biyar ba su yi ba bakwai, bakwai ba su yi ba tara. To dole wannan sai an bar raguwa. To na raguwar da aka bari ya zama mai afuwa ce ta Ubangiji, to da ba zai yi dutse ya kautar da wani abu ba. Ko da mutum ga'idi ya yi ya samu dutse, dole sai ya bar wani abu. Kamar Bahaushe yadda ke magana, wane ne dubararsa babu wani abu, ba sai na fassara abun ba. Kowa dubararsa akwai, musamman mai basir ko mai irin kurgan nan wajen na ƙeƙayi, wannan ƙeƙan yana fitar da wani ruwa mai ƙeƙayi, bacteria ce a wajen, maganinta a kashe ta. To saboda haka sa ga ruwan yana ɗigowa, idan mutum baya kula sai ka ga wannan suna fitar da irin wannan abubuwan. To shin wannan zai kare alwala? Ba zai kare alwala ba. To amma in ka zo wankewa ka wanke ka san yawon ku.
Saka abin da zai fitar da najasa alkharij min as-sabilain sosai shine ruwa. To amma in baka samu ba, Allah ya yi rukhsa, ya rangwame game da amfani da al-istijmar. Wa idha istayqadha ahadukum, sai aka shiga wani ɓangare kuma, shi ma idha shartiyya. Wa idha istayqadha ahadukum, idan ɗaya ku ya tashi, min naumihi, aka tabbatar istayqadha da ina, daga me ka tashi? Aka ce min naumi, daga baccinsa. Wannan tamyiz kenan dan a bambance me ake nufi. Falyaghsil, ake amfani da lamul amri ta umarni. Falyaghsil yadayhi, ya wanke hannayensa, wato thalathan, sau uku, qabla an yudkhilahuma fil ina, kafin ya shigar da hannayensa cikin wannan ruwan. Yanzu ne muke da famfo, kana zuwa kana buɗe famfo shikenan sai ka shigar da hannunka wanki. To amma da sai da kofi. To yadda mutum zai fi jin daɗin alwala shine tsoma hannunsa ya ɗebo. Wata tukunyar ko kofin babba ne, in ka ce za ka tuntsarar da shi sai zube da yawa. To abu mai sauƙi me za ka yi? Ka ɗebo. To sai aka ce kada mutum ya tsoma hannunsa kai tsaye cikin wannan ruwan har sai me? Har sai ya wanke. To lallai ya san da zai ya karkato da shi, ya wanke hannayensa sau uku, sannan ya tsoma hannayensa. Hadisin da muka fara muka ɗauka ya zo a cikin ruwayar Muslim da wasu wanda suka fito daga cikin wannan hadisai, ya ce thalathan, wato idza tawadda ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'an thumma liyanthir thalathan aw yantathir thalathan. To faɗin thalathan Imam al-Bukhari bai rawaito ta ba, amma Muslim da Abu Dawud sun rawaito wannan ruwaya. To sai nan ya gaya mana hikma linnahi ko kuma illa me yasa aka hana idan mutum ya tashi daga bacci kada ya tsoma hannayensa. Yace fa inna ahadakum la yadri aina batat yadu, to ɗayan ku bai san inda hannunsa ya kwana ba. Kafin mu zo magana akan wannan, wasu malamai suka ce wato dalilin wannan bayani idan mutum ya tashi daga bacci kada ya tsoma hannayensa, suka ce an salam yana magana ne da mutanen Hijaz. Su a mutanen Hijaz, garin Makka da Madina da Ɗa'if, waje ne weather ce mai zafi, yanayi ne mai zafi. Saboda haka jikinsu na yawan gumi idan suna bacci. To sai ga mutum na bacci hannunsa ya kewaya, wani hannunsa na gabansa, wani hannunsa na bayansa. To yana bacci ba za a ce ya laifi ba. Allah ya ɗauke laifin mai bacci. Allah ya ɗauke laifin mai bacci hatta yastayqi annaimu hatta yastayqi, mai bacci har ya tashi. Duk abin da ka faɗa kana cikin bacci, muddin ba rabi bacci ba rabi idan ka biyu ka kunda ma'ashar kai abubuwa, to ba matsala. Amma idan mutum rabi da rabi ne ya san me yake yi ya faɗa, to za a kama shi da shi. Saboda haka to hannun zai iya shiga cikin dubura, akwai wanda ke tsoma hannunsa cikin dubura. To kuma da yake a wannan wajen babu ruwa, sahara ce, duwar wasu ne, ba dama ka haƙa rijiya. In ka fara ma haƙa rijiya sai ka tada wani mamakekin dutse, haka za ku haƙura sai inda Allah ya ba da iko aka samu waje mai ruwa. To haka ba a samu wanka sosai. Balanta a ce kullum za ka yi bawali ga'idi sai ka sa ruwa. Me kake amfani da shi? Dutse. Kuma ga dutse nan burjik a ko'ina, sai ka ɗauka ka gyara. To saboda wannan aka ce hannunsa bai san inda yake kwana ba. To amma in ka duba wannan lafazin, fa inna ahadakum la yadri aina batat yadu, ni ban san inda hannu ya kwana ba. To akwai ka'ida ta malamai suka ce innal yaqina la yubtalu bi shakk, yaqini haƙiƙa ba a goge ta da shakka. Mutum ya fito idansa biyu da hankalinsa kamar ranar yau da ta kwalle, mutum ya fito ya ga rana in ta kwalle shi ya ga haskenta, sai kuma a ce masa ba rana ba ce ko wata ne, ce wannan ai ko wata ne ƙato. Kai ka san yaƙininka, to ba ta da za a kawo maka shakka ta goge maka yaƙini. Allah ga misali, mutum ya zo zai sallar isha, sai shaɗan ya zo masa ya ce masa ai alwalaka ta kare, ko dai alwalaka ta kare ne, haka zai ce maka, ko dai baka da alwala ne. Wannan ba shakka ba ce? Shakka ce. To kawai daga ya ce maka ko baka da alwala sai ka tashi ka je ka alwala? A'a, kai ka san baka tabban daki ba, kai ka san baka ji ƙara ba, kai ka san baka ji wari ba. Yadda ka shigo aka yi sallan magariba da kai haka kake a masallaci, to akan me zaka ce albaka da alwala? To sai malamai suka ce yubna al'amru ala ma kana alai, sai a gina al'amarin akan abin da yake.
Bi ma'ana me asalinka da alwalarka ka shigo masallaci, baka je ban ɗaki ba, baka ji wari, baka ji ƙara, saboda haka sai a gina shi akan asali. To suka ce la yadri aina batat yaduhu, bai san inda hannunsa ya kwana ba. To ta ƙaƙa saboda baka san inda hannunka ya kwana ba za a ce ka wanke hannunka kafin ka yi alwala. Wato an sa maka shakka ta ci galaba akan abin da yake shine hakika. Shi mutum suka ce ko da mutum ya daure hannunsa, akwai mutumin da hannunsa yake yawo, masu kwana su biyun nan akan katiba, kawai sai ya yarfa masa hannu kwaf ko ya jefa masa kafa, haka yake shi yana bacci yana watse watse. To wani sai an daure hannunsa ko an daure kafarsa. Akwai mai yawo yana bacci, shi ma sai an daure shi, in baka bai ya kewaya gari ya bata inda kududdufi ya fada ciki. Akwai wanda suke tashi cikin dare suke fadawa, wani kuma sai shiga kicin wajen dafa abinci sai kunna ashana yana bacci, ka sai sa gobara. To irin wani sai a kulle ɗakin ko a daure kafarsa, in ya tashi zai tashi sake dawo ya kwanta, shikenan, Allah kiyaye. To suka ce ya za a yi amfani da abin da yake shakka ne, baka san inda hannunka ya kwana ba, shin ya shiga ya taba dubara, ya taba al'aurarka ta gaba ko bai taba ba, sannan a ce a bisa wannan shakkar za ka yi wani aiki. Malamai suka ce a nan ƙa'ida take cewa al-yaqinu la yuqtalu bi shakk, bai aiki a wannan hadisin ba. To amma me ake so kai? Kai biyayya, kai biyayya da umarnin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan biyayyar ga umarninsa ibada ce, tunda ya ce ka wanke to wanke, sawa'un ka san illa ko baka san hikima ba game da wannan. Mala ya ce wa fi lafzin li Muslim, a cikin lafazi na Imamu Muslim, falyastanshiq, lallai ya shaƙi ruwa. To wannan hadisin na Muslim ya fassara mana ɗayan, idza tawadda ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'an, ya sanya ruwa a hancinsa, shine ma'ana falyastanshiq, wato ya shaƙi ruwa. Da me zai shaƙa? Bi man kharaihi. Alminkhar shine wannan dogon kan hanci, shine alminkhar. To shaƙa ta ciki min alma'i, daga ruwa. Shi za ka ce min alma'i, daga ruwan, ba ka shaƙi ruwan gaba ki ba ka ɗauko kofi ko ƙwarya ka zuƙe ta hanci ba, ba zai yi ba. Min alma'i, daga ruwan. Wasu malamai suka ce min littaqalil, amma babu hujja. Min taqalil wato ruwan kaɗan, babu hujja a bisa haka, saboda hadisi na makaranta an sanar ke cewa babaligh bil istinshaq, lalle mutum ya isa matuƙa wajen shakarwarsa idan ya zo alwala, sai dai idan yana azumi. Mala ce wa fi lafzin, a wani lafazi, wannan lafazin na ƙarshe Imam al-Bukhari ya rawaito shi da Muslim da Imam Daruqutni ya rawaito, ya ce man tawadda'a falyastanshiq, duk wanda ya alwala lalle ya shaƙi ruwa. Kaga wannan umarni ne, duk wanda ya alwala lalle ya shaƙi ruwa. Idan mutum ya shaƙi ruwa a nan yayi abin da ake so, yayi biyayya ga baki sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai suke magana akan al-istinthar, wato fitarwa, me hukuncinsa? Mun san wannan hadisi falyastanshiq, ya shaƙa ɗin umarni ne. To liyantathir, wasu suke ce nan umarnin lil wujubi ne ko kuma lil istihbab. Jumhurin malamai suka ce mustahabi ne, wato mustahabi ne ka fitar da ruwa. Amma Imamu Ahmad bin Hanbal da Abu Thawr da kuma Ibn al-Munzir da Abu Ubaid suka ce wajibi ne. Su jumhurin malamai suna gani, wato an sallame ga ɗaya daga cikin sahabbai, wato fatawadda kama amaraka Allah, kai alwala kamar yadda Ubangiji ya umarce ka. To faɗin sa kai fatawadda kama amaraka Allah, kaga kamar ba a wajabta komai da komai ba. Sai suka ce idan mutum ya shaƙi ruwa bai fitar ba, ba wanda ya taɓa cewa alwala ka ta kare. Kan mutum ya shaƙa bai fitar da shi ba, sai a ce alwala ta kare, ya ce ba wani malamin da ya faɗa. To amma Ahmad bin Hanbal da su Abu Thawr da Ibn al-Munzir da Abu Ubaid da makamantansu da suke cewa wajibi ne ka shaƙa, sai suka ce ai ayar alwala da ta magana akan alwala, idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum, wato umarnin ma'aikin sallam ya mamaye wannan ayar. Sau da ayar ta yi tahdidi akan wasu abubuwa, ta nuni akan wasu abubuwa, sai kuma Allah ya ba da umarni lallai ati'u Allah wa ati'u Rasul, abin da ma'aikin sallam yayi A aikata, ai masa biyayya. Suka ce ba a taɓa samun wani lokaci da sallam ba ya zo yin alwala ya shaƙi ruwa bai face ba, ba a taɓa rawaitowa ba. Suka ce kuma faɗinsa faghsilu wujuhakum alamar cewa hanci da fuska, hanci ya shiga cikin fuska, tunda a cikin fuskar nan akwai me? Akwai hanci, akwai baki, akwai ido. To duk wayannan abubuwa, faghsilu wujuhakum, duk abin da suke ciki lallai ruwa ya shiga ciki. In ka zo wanke fuska, ruwa ya shiga cikin hanci, ya shiga cikin baki, ga almadmada, kurkurewa, sannan idan ka ruwa ya taba. To wannan shine abin da malamai suka faɗa game da wannan. Saboda kaurin Imam Ahmad cewa wajibi ne, lallai in ka shaƙa wajibi ne, in ka fitar ma wajibi ne. Za mu ga Malikiya mai ta ɗauka game da wannan, tana ganin lallai kurkurar baki da shaƙa ruwa da facewa farlan alwala ne, wato wanda duk abin da in babu shi ba ma alwala kanta, duk wacce ka rasa a ciki babu. To wannan kauli ya fi inganci a game da wannan matsala. To za mu ɗauki fa'idojin wannan hadisi mai girma. Daga ciki, iya bayanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wajen nuna kaifiya ta yin alwala. Wasallam ya ce idza tawadda ahadukum, ya kawo da maganar sharaɗi, falaj'al fi anfihi ma'an. Dokoki da kishin ma'aikin sallam wajen koyawa al'ummarsa yadda za a yi alwala. Abu na biyu, wato lallai hanci ya shiga cikin fuska, tunda ne muke cewa ya sanya ruwa a hancinsa. Fa idza qumtum ila salati faghsulu wujuhakum, a wanke fuska, saboda hanci yana cikin fuska, lallai shi ma ya samu rabansa. Sannan wannan hadisi ya nuna mana muhimmancin wanke hannu. Wanke hannu tsafta ce, ana gane mutum mai tsafta da yawan wanke hannunsa. Akwai mutumin da shi kullum a cici ne, a ci abinci, in ya ci abinci baya awa ɗaya sai ya ƙara cin abinci, imma alawa, imma abu mai meko meko, imma mai wani abu. Kaga ba addinin da yake kulawa da tsaftar wanke hannu kamar musulunci. Za ka wanke hannu sau 5, kaga alama insha Allah da tun da yake hannun mutum kaɗan ne. Saɓanin mutum da kwata-kwata in yi wanka baya sake wanke hannunsa, ya shiga ban ɗaki ya fito bai wanke ba, ya taɓa kaza bai wanke ba. Lokacin da ake fama da corona, Allah kamar maganin corona, wanda baya wanke hannu ma ya fara wanke hannu. Yasa za ga musulmi da dama Allah musu maganin corona, saboda mun muna tsafta, muna wanke hannayenmu. Wannan dan abin da ake sanitizer da ake amfani da shi, duk tasirinsa kaɗan ne. Mutuni muka yi alwala ta wanke hannu ta addini, ta ibada, wanda kanta ita ce magani mafi girma game da maganin corona. Shi kansa sanitizer idan ya yawa ma wata illa ce, sai ka ji fata ka tana wani laushi laushi, alama cewa abin yana cin fata kenan. In yayi yawa ya ci maka fata, ya rage maka sensitivity na fatarka, tun tana filin ɗin abu ta daina. Kamar yanzu masu danna waya, ka lura da finger ɗinka wanda kake yawan danna waya da shi, dip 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 kana danna shi, sai ka ji inda kake danna fa ya fara tauri tauri, za ka ji baya ji sosai. Akwai haɗari, akwai haɗari. To mutum ya kula kada ya faɗa ciki. Daga cikin fa'ida wannan hadisi, ghasul an najasa, lalle mutum ya wanke najasa. Idan ya samu najasa ya wanke ta, kada ya batta. Fadinsa wa man istajmara falyutir, kada ya batta yadda za a yi. Shi sa aka ce kai wutiri ɗaya, uku, biyar, bakwai, tara. In ya haura ma haka, akwai mutumin da in yayi ya rufe kamar zai miƙe sai abin ya sake dawa, to lallai sake amfani da dutse wajen maganinsa. Sannan daga cikin wannan hadisi za mu fahimci wato wujubul wudu minan nawm. Idan mutum yayi bacci lallai yayi alwala. Ba ta da za ka yi sallah sai ka alwala, ka tayi daga bacci sai ka yi alwala. To a cikin nan ne malamai suka samu saɓani, shin faɗinsa wani bacci ne? Lafazin annaum min naumihi ya ɗauki bacci mai yawa da bacci kaɗan, kuma za fahimtar bacci da daddare ko bacci da rana. Jumhurin malamai suka tafi akan cewa baccin da ake nufi a min naumihi ya haɗa dare da rana. Bi ma'ana idan mutum ya tashi da daddare to lallai kan yi alwala ya yi me? Ya wanke hannayensa. Idan mutum ya bacci rana ko kai kailula, menene kailula? Shine baccin da ake yi kafin azahar ko baccin da ake bayan azahar. Mafi inganci kafin azahar shine kailula.
Don mutum ya tashi zai alwala, kar ka tsoma hannunka cikin kwanan alwala, kofin da ake alwala da shi, sai ka karkado kaɗan, tuntsuro da ruwan kaɗan, ka wanke hannayenka sau uku. Shine. To ƙalu na biyu shine suke ganin cewa lallai baccin da ake nufi wato na dare ne. Shine kaulin Imam Ahmad bin Hanbal, shine ganin lallai baccin dare ake nufi, saboda faɗinsa fa inna la yadri haythu ko aina batat yadu. Akwai baituta, mai baituta akwai kwana. Kwana ka ɗauki lokaci kana bacci, zaka iya abubuwa, amma baccin rana ba lokaci ne mai tsawo ba. Baccin awa 2, awa 1, da mutum ya awa 3 yana bacci da rana sai mara sana'a. Amma inda da sana'a ka kana jin yunwa, baka da kuɗi, yaushe za ka yi bacci awa 3 da rana? Ba zai yiwu ba, sai dai mutum ba shi da lafiya. Amma inda sai ka nemo za ka ci, to lallai awa 1 ya isa, minti 30 ya isa ka huta dai. Wannan ma kawai a gyangyaɗi yake, ba zai kwanta ba, zai ta gyangyaɗawa, ga kayan sai na sayarwa, in kai sallama ya farka, amma zai gyangyaɗinsa. Saboda haka daga cikin fa'idar wannan hadisi wato al'inaya bit tahara. Hadisi ya nuna mana nuna muhimmanci wajen tsafta, annazafa da tsarki. Mumini wato ya kori najasa, ya kori abin da yake bashi da kyau a jikinsa. Sannan idan muka duba wannan hadisi, an sallam ya ce talatan, sau uku, bi ma'ana talatan wato ya fi ɗaya, ya fi biyu, biyu kuma ta fi ɗaya. Inda kana so ka wanke abu ya fita sosai, ka wanke uku. Wanda za mu zo magana akan wajen idan kare ya lashi faranti, me hukuncin wankewar? Za ga ba wankewa ɗaya ba ce, wankewa ce zuwa bakwai. Sannan ulahunna biturab, na farko a fara shi da ruwa. Za mu faɗi saɓanin malamai akai. Daga cikin fa'idar wannan hadisi har ila yau, za mu ga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam yadda ke nuna kishi wajen sahabbansa da fahimtar wato sa musu tasiri wajen nuna mahimmancin alwala kanta, a girmama ta, a mutunta ta. Sannan ya nuna mana cewa sallah ba a yin ta sai da alwala, saboda muhimmancin alwala. Wannan shine ƙarshen bayani a taƙaice game da hadisi na huɗu. Ina gani inda lokaci za mu iya shiga na gaba. Akwai lokaci na hadisi na biyar. Mala ya ce wa an Abi Huraira radiyallahu an, an karbo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzo sai da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri thumma yaghtasilu fihi. La yabulanna, ahir kada ɗayanku, ɗaya daga cikin ku, wato musulmi kenan, yabulanna ya bawali, fil ma'i da'im, a ruwan da baya motsawa ko a ruwan da yake a tsaye baya gudana, alladhi la yajri, baya gudu, thumma yaghtasilu fihi, sannan ya tsunduma ciki ko ya wanka. An yi batan batantan kenan, kan mutum ne ya wanka sai kuma ya samu yashi sai ya ba da a jikinsa ya ce hoda ce. To haka aka yi. Ga ruwan da kake wanka a ciki, ko kai bawali a ciki ko kai ga'idi, ya ce ai ya fi sauƙi, sirri ne ba a ganewa. Shi yasa mutane masu zuwa swimming pool da kududdufi, gwara kududdufi ƙato ne, amma swimming pool ɗan ƙarami ya sha nauni ya kurɓa. Allah kiyaye, Allah shirye su. Mala ce wani Muslim, ruwaya Imam Muslim, la yaghtasil ahadukum fil ma'i da'im wa huwa junub. La yaghtasil ahadukum fil ma'i da'im wa huwa junub. Lalle kada ɗayan ku ya wanka a cikin ruwa wanda yake ruwan a tsaye yake baya gudana, wa huwa junub, alhali shi yana janaba. To idan muka ɗauki bayani game da wannan hadisi, hadisi na farko hadisin Abi Huraira, Imam al-Bukhari ya rawaito shi da Muslim a cikin sahihain nasu. Riwaya ta biyu kuma Imam Muslim ya rawaito shi yadda Malik ke faɗa wali Muslim. Bayani game da wannan hadisi, Rasulullah ce la yabulanna, la nahiya ce, la tahani, la ta'kul, la tashrab, la tadhhab, la tajlis, duk hani take. To hani kuma yaqtadi at-tahrim, idan aka hana ka abu ka aikata shi, ka yi haramci. Kamar ka zo gidana na kawo maka abinci, ga farfesun ɗawisu, kaza can, ga 'yan shila, ga babbakake, ga gashashe, ga soyayye. Ya ce to kar ka ci har sai na zo. Na tafi kan na dawo duka cinye. Me kai haram ko kai halal? Kai haram, babban haram ko ƙarami ne mutum ya yi haram, to da an hana kai. To faɗinsa ya bulanna, lafazin ya bulanna malamai suka ce fi'ili mudari'i ne. Fi'ili mudari'i asalinsa marfu'i ne, amma wannan majzum ne bila annahiya, an ɗaure shi da la annahiya. Sannan shi kansa fi'ilin an gina shi akan fata, yi zace labu yabulanna, la yabula akwai fatha nasba akan lamu yabulanna, saboda me? Mabni al fathi litisalihi bi nun at-tawkid ath-thaqila, saboda wato shi fi'ilin an hada shi da nunu tawkid ath-thaqila mai karfa magana, la yabulanna. To lallai kada ɗaya daga cikin ahadukum minal muslimina yayi bawali fil ma'i a cikin ruwa adda'im wanda yake a tsaye. Malamai suka ce alma'u da'im ya fitar da me? Alma gairi da'im, ruwan da yake ba ko da yaushe yake ba. Shi adda'im kullum yana nan, kamar ku diddifi alaga misali. To ruwan da zai zo ya shiga waje ya taru, sannan kan magariba ya baje, ban da shi, sau da yana sabunta. Amma ruwan da zai zo kullum yana nan, kamar ku diddifi ko dan pound ne ka dan haƙa shi a ƙofar gidanka kamar rijiya, kana dan shiga ciki kana wanka, to shi ma yana ciki. Sannan faɗinsa adda'im, malamai suka ce lafazi ne min at-tadad ko min al-adad. Me adad? Wanda ke kishiya ne. Lafazin ana amfani da shi a kishiyar ɗaya. Kana amfani da lafazin wato adda'im cewa alma'u sakin. Alma'u sakin shine ruwan da yake wato a nitse, baya motsi, baya gudana, ko kuma alma almutaharrik, ko kuma a ruwan da yake motsi. To amma nan an yi amfani da shi a ruwan da yake as-sakin, ba wanda yake motsi ba. Haka Ibn al-Anbari ya ambata. Fadin sala yajri ya fitar da wato ruwa ne baya gudana, amma wani shashin sa na gudana, kamar garami kato, ruwan sai ya shiga, kuma akwai wata hanya kaɗan yana ɗan fita. To nan ban da shi. So ake ruwan da yake a tsaye yake baya motsawa. Thumma yaghtasilu fihi, sannan yayi wanka a ciki, wankan me? Ya fitar da najasa. To haka wannan babban al'amari ne, musamman idan muka duba lafazin faɗinsa yaghtasilu. Ya zo a wata ruwaya thumma yaghtasila da nasaba akan yaghtasila. Malamai suka ce wannan filin yaghtasila mansub bi an mudmara wujuban, wacce take tare da summa, ay summa an yaghtasila. Suka ce idan ya zo da wannan siffa, summa bi ma'ana wawu, wawu ce wawul ma'iyya. Abinda aka haramta anan, an haramta abubuwa guda biyu, wato wawul ma'iyya ta tattaro abubuwa, wato kada mutum, an haramta mutum ya yi wanka a wannan ruwa, kuma an haramta masa ya yi bawali a ciki. Bai halatta ba ka samu ina irin bahon wankan nan na gida, mutum ya tara ruwa na baho ya yi bawali a ciki, bai halatta ba. Kuma haka bai halatta ruwan da yake a tare ba, ka wanke da tinka da kuma da kuma kai wanka a cikinsa, bai halatta ba. To idan kuma ka ɗauki ma'anar wato thumma yaghtasil majzum, wato idan ya kasance ma'tuf ne ala fi'li aljazm, ay la yabulanna, ko muka ɗauke shi a bisa ruwaya Muslim la yaghtasil, wato kada yayi wanka. Malamai suka ce wannan in ka ɗauke shi a bisa wannan, abin da ake nufi wato an haramta bawali kawai a cikin wannan ruwan, kuma an haramta wato wanka mai zaman kansa kawai. Amma shi a na farko za ka iya haɗawa, wato an haramta maka kai wanka a cikin wannan ruwa kuma kai bawali a ciki a tare. In kuma wannan ne bi ma'anar jazm wacce aka ɗaure haramun ne, wato kada kai ɗaya ku, amma ba a magana gwami. Ruwaya ta uku ita ce arrafa.
Bi ma'ana thumma yaghtasilu fihi, da dhamma akan yaghtasil. Malamai suka ce ma'anarsa a nan sai ka kawo muqaddar, ay thumma huwa yaghtasilu, thumma huwa yaghtasilu fihi, sannan shi yayi wanka a cikin sa. Yace wannan abin da ake nufi a nan shine wato kamar fa sallam la yadribu ahadukum zawjatahu, kada ɗayan ku da ke matarsa, darbal ama, dukan da zai wa baiwarsa, thumma yujami'uha, sannan kuma ya neme ta. Me amfani wannan? Girma ya faɗi, girma ya faɗi. To abin da ake nufi, kada mutum ya bawali a cikin ruwa sannan kuma zo ce zai wanka. Malamai suka ce wannan kamar wato asful jumla alal jumla ne, goyon jumla ce a cikin jumla wanda zai ba da wannan ma'ana. Idan muka ɗauki faɗinsa kuma a ɗaya hadisin ruwayar Muslim, la yaktasil ahadukum fil ma'i da'im wa huwa junub. Wannan ya wanke ɗayan, shi wancan ba jaɗan ba gare shi ba, kawai ya shiga ruwan ne sai bawali kuma sai ce ba wanke jikinsa, kaga ya ɗebi ruwan bawalin ya zuba a jikinsa kenan. To amma wannan na biyu janaba ta kama shi, in ma janabar kusantar iyali ko kuma mafarki yayi maninsa ya fito, ko kuma yana zaune mani ya fito. Akwai wanda cuta gare su mani zai iya fitowa, akwai wani sai sha wahala mani zai fito, kamar ka bashi buhun hatsi ya daga, daga ya daddage ya yi nishi ya daga sai mani ya fito, ya sha wuya. Ko wani mota ta buge shi, ko wani abu mai ƙarfi ya makure shi, sai ka ga mani ya fito. To akwai irin wannan. To me zai yi? Lalle ya wanka. Duk da cewa akwai sabanin malamai a kai, in sai shi za ka wanka, sai shin maniyin da ya fito ta hanyar jima'i shin za ka wanka ko ba irinsa ba. To wanda suka ce duk inda mani ya fito ba ta hanyar jima'i ba za ka yi wanka. Bi dalil idan mutum ya samu janaba ya yi mafarki zai fada ci. Afwan. To idan ka duba wannan bayani ba huwa junub, za ga ya buɗe masail kala kala. Cikin masail za mu ɗauka a nan, wato wani ruwa ne wanda yake ya hamilul khabath, zai ɗauki wato cuta ko zai ɗauki najasa. An samu saɓanin malamai a kai. Imamu Malik cewa yi duk ruwa baya ɗaukar najasa ko baya haramta mutum ya amfani da shi sai in ɗaya daga cikin abubuwa guda uku sun canza. Shine launuhu, launin sai canza, aw ta'amuhu, ko ɗanɗanonsa ya canza, aw ra'ihatuhu, ko kuma warinsa. To wannan ruwan in ya samu wannan, to shine ruwan da lallai najasa ta taɓa shi, ya kamata a canza, kada ka yi amfani da shi. Imamu Ahmad da Imamu Shafi'i suka ce sai dai ruwa idan ya kai ƙullatain. Suka kafa hujja da sama suna ke cewa idza balaga al-ma'u qullatain la yahmilu khabath. Idan ruwa ya kai qullatain, za mu yi magana akan qullatain din, baya ɗaukan cuta. To sai aka samu saɓani me ya qullatain din ma. Shi yasa malamai suka ce, wani suka ce hadisin mai inganta ba, wani suka ce ya inganta, kamar Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya inganta hadisin, Hafiz ibn Hajar ya inganta shi. Amma shi kansa Ibn Taymiyyah bai amfani da hadisin ba, sai ɗauki ra'ayin Imam Malik cewa lallai ruwan da yake najasa ta taba shi shine ruwan da launin sai canza ko ɗanɗanarsa ko kuma ƙanshinsa. To amma sai suka ce hadisin muttarib ne. Me hadisin muttarib? Wanda ya zo da lafazzuka kishiyoyin juna daban-daban. Saboda akwai wanda ya ce ƙullatai, akwai wanda ya ce ƙulla guda ɗaya. Sannan ko wajen bayanin ƙulla ɗin aka samu saɓani, me ake nufi? Wani suka ce ƙirba, wani suka ce ƙirbatai, wani suka ce 30 ƙirba, wani suka ce ƙwarya, wani suka ce a ba ita ce ƙwarya ba. Abin da ake nufi, abin da mutum matsana, wato tsakakken mutum wanda ke madaidaici zai ɗauka, ya ɗauki ruwa a bayansa, kamar irin 45 kilo ɗin nan na ruwa na garwa alga misali. To suka ce wannan kirba ce, kaga ya tabi ƙwaryar da muka sani. Wani suka ce a sai kai hadd aljabal al-shamikh, sai kai iyakacin dutse wanda yake mai tsawo. Shi ne malami yake cewa to inda haka ne sai dai ruwan tsunami kenan, ruwan tufana, haka ba za a taba sanin ma abin da zai canza ruwa ba. To idan muka duba wannan, za mu ga sabanin duk na fahimta ne. Sai maganar Hanafiya. Su Hanafiya abin da suke cewa, wato idan mutum ya zo ruwan ya ɓaci, kaɗa shi ko.
Ko ka sa itace ka kaɗa shi, ko ka sa wani abu ka motsa shi, shikenan ya canza. Wani sun kafa hujja da hadisin abin sabai suka ce, ya Rasulullah, afana tawadda'u bi bi'ri Buda'a, za mu yi alwala da ruwan rijiyar Buda'a? Ita rijiya ce wacce ake zuba haila ta mutane, ake zuba wato kamar wato abin jinin biki na mata, kuma ake zuba irin ragowar nan placenta na haihuwa ta mata, idan mutum ya haihu sai a jefa ciki. To amma rijiya ce, ayin ne a ciki. A sallame ce na'am, za ku iya, saboda ruwa ne ya tajaddad, ruwan yana wankewa, idaniyar ruwa ce, spring water ne ke fitowa a ciki. To duk dai ga abin, amma kuma ruwan yana wanke kansa. To sabanin a ce ruwa ne wato a tsaye baya motsawa. A wata sallam yake cewa alma'u tahirun ko tahurun la yanjisuhu shay, tsara minti 3, wato ruwa mai tsarki ne, ba abin da yake bata shi. To dan muka dawo kan maganar nan, za mu ga ra'ayin Imam Malik shi fi dacewa akan wannan matsala, cewa ruwan tunda asalinsa mai tsarki ne a bisa wannan hadisi, ba abin da yake bata shi, to shi zai ɓaci, ba maganar yawansa ba, saboda in ka ce kullatain ba za ka iya yakance mece ce kullatain ba. To sai dai ka duba mai launinsa ya canza, in dai wani abu ya fada a cikinsa to shikenan, sai ka duba launinsa, sai ka duba ɗanɗanansa, sai ka duba ƙanshinsa. Su zahiriya cewa suka yi, alaga misali, idan mutum ya shiga ruwan ya yi bawali ko ya gayaɗi, to ba shi da iko ya alwala da wannan ruwan, amma sai dai wani mutum. Wannan ba su da hujja a ciki. Har Ibn Hazm ma shi ma faɗa wannan ra'ayi, daga wajensa aka ɗauka. Idan mutum ya shiga ruwan ya yi bawali ko ya gayaɗi, ba shi da iko ya wanka a cikinsa, amma wani zai iya amfani da shi. To ai ba batan bukatanta kenan, tunda bawalin akwai shi a ciki, gayaɗin akwai shi a ciki. Suka ce to idan ya koma gefe ya yi bawali a gefe ko ya gayaɗi a gefe, sai ya gangaro sai ya faɗa cikin ruwan, ya ce kuma zai iya wanka a ciki. To haka wannan duk wato an fada cikin abin da ba a so a fada. Sannan alal misali, idan muka ɗauki fa'idoji, tunda malam ya ce lokaci yayi, za mu gaggauta. Fa'ida wannan hadisi, hadisi ne mai fa'ida ƙwarai da gaske. Daga ciki ya mana magana akan wato kada mutum ya bawali a cikin ruwan da yake a tsaye, ruwan da yake baya motsi, mutum ya bawali haramun ne ya bawali a cikinsa. Daga cikin fa'ida wannan hadisi har ila yau, wato an nuna mana hukuncin ruwa, ruwan da baya motsi ga hukuncinsa. Akwai ruwan da yake za ka iya amfani da shi, akwai ruwan da kuma yake ba ka iya amfani da shi ba. Sannan an nuna mana muhimmancin nazafa, tsafta. Sannan an nuna mana muhimmancin gujewa najasa, duk inda najasa take lalle mutum ya guje mata. Sannan an nuna mana wato muhimmancin wato tabbatar da ruwa wanda yake mai tsarki da kuma inda za ka yi wanka. Sannan an nuna mana cewa kada mutum ya fada cikin ruwa da janaba a jikinsa sannan ya wanka a ciki. To sabanin da na gaya muku cewa ruwan shi ruwan ya zai ɗauke najasa ne, na'am, zai ɗauke najasa. To amma idan ruwan yana da yawa, sannan kalarsa ba ta canza ba, launinsa bai canza ba, ɗanɗanon bai canza ba, ba ruwan ga kai amfani da shi. Bina'an akan hadisin wato biyar Buda'a wanda muka ɗauka, insha Allah za a yi amfani da shi. A taƙaice ina gani zan tsaya nan saboda kada na ɗauki lokacin yan uwa, inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a kai. Na'am.
To wannan hadisi ne da aka makaranta.
Na'am.
An ce wannan na wannan riwaya na Musnad ɗin nan.
Na'am.
Abin da ya zo la yaghtasil sai zo da ɗaya. To shin za a iya ɗora masa kamar nasaba a kai? In ya kasance an ɗora masa nasaba a kai, zai zama hukuncin cewa mai janaba kada ya halatta ya taka ya je daɗin ba, ko kuma kawai za a ɗauke shi a ma'anar asali?
A shi hadisi ba a yi masa wasali, wasalin da ya zo da shi da shi zai amfani, saboda hadisan ma'aikin sallam wato authority ne, doka ce, shari'a ce, yadda ya zo da wasalinsa haka za a ɗauke da wasalinsa. Yasa za mu ga wato manyan malamai ba su da a rawaito hadisi da ma'ana ba, saboda in ka rawaito hadisi da ma'ana aka buɗe ƙofa sai a dinga canza wasalluka, ko canza wasali zai diminishing din hasken shari'a, zai canza ma wata shari'ar. To lallai yadda wasalin ya zo haka za a amfani da shi, ba za a ɗauki wasalin wani a sanya masa in bayan nan ba. Duk ruwayar da na kawo ya zo ne, ruwaya ce ta zo a bisa wannan ruwayar, ba kawai cewa nahawu ba ne za ka iya ɗorawa ka cire wancan ka cire wannan. Insha Allah. Barakallahu fik. Na'am.
Shi wannan al-miqdad ko da ruwan yana da yawa, sai kamar zai kai girman masallaci.
Na'am.
Na'am, shi ne na kawo sabanin malamai akai, shin wani ruwa ne wanda zai haramta ɗin? Wasu malamai suka ce idan ruwan ya kai kullatain, ya kai kirba ƙwarya ɗaya da rabi. Wani suka ce ya kai fiye da haka, wani suka ce ya kai wato tsawon dutse manya-manya. Wani suka ce kamar Abu Hanifa suka ce ka karkada, Muhammad bin Hassan ya ce ka kada ruwan, in kada ruwan bawalin ya canza. To amma kanu mafi inganci shine idan ɗanɗanansa ya canza. Muddin kaga tunda ruwan zai iya bambanta, ruwan kududdufi akwai kududdufin da bai kai masallacin nan ba, akwai kamar rijiya, akwai kamar abun wanka. To wannan abun wankan, wannan bawon wankan nan, idan mutum ya yi bawali kaga ya yi kore-kore, to ba zan ce mutum ya ɗanɗana ba tunda nasa ne. To amma a ce ya ɗanɗana ɗin, ya ji canjin ɗanɗano, ya yi ɗaci-ɗaci ko zaƙi gare shi, to ya sani. Idan ya ji canjin ƙanshi, maimakon ya ji ƙanshin abu, ya ji ƙanshin irin abin da ake a toilet ɗin nan, ban ɗakin jama'a, to haka abu ya canza, to haka ruwan ya canza kenan. Amma idan ba haka ba, sai mu koma a hadisin farko, alma'u tahurun la yanjusuhu shay, ruwa mai tsarki ne, ba abin da ke sa masa najasa. Kamar ta wannan rijiyar, rijiya ce ba a ɗiba ruwa a ciki, amma kuma idan babu ruwa a Madina ana zuwa a amfani da wannan rijiyar, ana jefa mata su wato kayan ciki da dattin haila da jinin biki da wasu abubuwa, akwai najasa a ciki. Wani suka ce ma har da kashi. To amma ruwan ya tajaddad, ruwan yana wanke kansa, wato idaniyar ruwa take ɓuɓɓulowa, amma ba shi da yawa. Asalin ya sai alwala da shi tunda yana wanke kansa, saboda mai kyan sai ya danne mara kyan. To muddin babu wari, a wata ruwaya ma fi hanatin akwai warin, to amma tunda ruwan yana wanke kansa ba tsayawa ke, kaga ba ma'ud da'im ba ne, ba ruwa ne tsaye ba. To amma duk ruwan da ke tsaye, ka duba abubuwan nan guda uku yadda Imam Malik ya faɗa, ko malamai da dama sun tafi, Sheikh Islam Ibn Taymiyyah sun tafi a bisa wannan, shine ka duba ɗanɗano, ka duba launi, ka duba ƙanshi. In ɗaya canza to lallai ba za a amfani da shi ba. Wallahu a'lam. Na'am.
Wato wannan hadisi wani lil aqab min nar.
Na'am.
Yace akwai sanda mutum zai yi alwala yau yau wani sa alwala ta yi kyau ko kuma ba ta yi ba, a samu lam'a. To shin hadisin yana magana akan idan mutum yau bai yi ba za a sa hadisi yau bai yi ba, ya akwai lam'a, washe gari ta yi kyau, za a kai shi na hukunci ne ko kuma za a ta ƙirga ranakun da alwalarsa ba ta ya samu lam'a?
Na'am, ahsanta. Wannan tambayar ya kamata a ce mun yi ta tun wancan satin. Fa sallallahu alaihi wasallam wailul aqab minan nar ayi ɗaya. Idan mutum yayi ɗaya kaman bai wanke nan ba ya wuce, akwai hukunci sai Allah ya kona wajen. Sai dai in mutum wato bai san hadisin ba, ta Allah masa afuwa. Wasu malamai suka ce a ibada babu afuwa, ka je ka nemi yadda ake ibada. Wani suka ce mantuwa, inna Allah tajawaza an ummatil khata wan nisyan wa masukuru alai. To shi sa ake cewa lallai alwala ba a son gaggawar da mutum zai kauce, sai dai ana son addalku wal fawru, addalku wal fawru da mutaba'a da tartib a'malu alwudu, wato ka dinga bibiyar al'amuran alwala. To lallai ka cuccuɗa, sannan kuma kana gama ka shiga ɗaya, abin da ake so kenan. To abin da ya dace lallai idan mutum ya yi alwala yau ya kyautata, gobe ko mai kyautata ba, to Allah zai kama shi a bisa wani kyautatawa, sai a bisa wani abu in ya zo masa kaman guguwa ta taso, kan ya gama wankewa ya haka iska ta daga yana gaggawa, bai gama kaza ba ya gama kaza, to irin wannan ta yi Allah ya fi masa. Amma da yawan nan wailul aqab minan nar, wuta ta tabbata ga wanda yake bar lam'a ko diddigen sa, ya tabbata ga alwala ɗaya ta farko in baka yi ba, ko mutum ya ci gaba a bisa wannan za a kona shi. Allah ka mana afuwa. Wasu malamai suka ce duk mutumin da ya bar lam'a ma ba shi da sallah, ba shi da sallah, saboda bai alwala in ta ba ake sa sallah. Sallam ya nuna da yake alwala. Hadisin Uthman za mu zo shi, ya ce man tawadda'a nahwa wudu'i hadha, wanda ya alwala ta irin wannan. Ashe alwalar da za ta baka dama kai sallah a karɓe ta irin ta ma'aiki sa sallah. In baka yi ta ba mutum ba shi da sallah. Ya ka ce a ce mutum bai san wannan hadisin ba, in bai sani ba kuma ta Allah masa afuwa, ta ko abu hukunci. Sauran malaman suke ce a babu uzuri ga mutumin da ya jahilci yadda ake ibada. Allah ka mana afuwa. To na'am.
Idan mutum yana alwala, shi sai ya ringa yin kyautata alwala.
Sai me?
Sai ya ringa yin
Sai yake me?
Ya kyautata alwala.
Ya kyautata alwalarsa, na'am.
Saboda kar ya ga Ko kuma da yana cikin jirgi akwai wani ɗan tsuntsu da ya kwanta a cikin idon to shin shi ma wannan za a
Na'am. A ina ne bai samu ruwan ba? A cikin idansa? Na'am, sai ya ƙoƙari ruwa ya shiga idansa, musamman wajen wanke fuska. Wanke fuska wajibi ne a wajen Malikiya, farilla ce. Lallai mutum ya wanke fuskar sosai, tun daga mambatu sha'ari, farkon gashi, har zuwa ƙarƙashin gemun sa nan, duk fuska ce. Tun daga wajen kunnen sa nan da nan, duk fuska ce. Ya haɗe gaba ki ɗaya, kada ya ce kawai nan ne fuska, har gemun sa ya shiga ci da sajensa duk na nan ƙarƙashin wayansa ya shiga ci. To lallai ƙoƙari ya tabbatar ruwa ya shiga ci. Allah ya sa mu dace. Na'am malam.
Idan kare ya taɓa
Idan me?
Idan kare ya taɓa
Idan kare ya taɓa hannun mutum? Kare
Shin sau nawa zai wanke?
Zai wanke sau shida, wato ko sau bakwai. Za mu zo saɓanin malamai a cikin hadisan. Ula hunna biturab, na farko da ƙasa, kiyasan akan faranti. Idan idza walagal kalbu fi na'i ahadukum, idan kare ya lashi farantin dan uwanku, ya zai? Lallai mutum ya samu ƙasa ya wanke farantin da shi, sannan ya wanke da ruwa kuma har sau bakwai. Wannan shine kauli mafi inganci. To kiyasi a bisa wannan, mutum ya samu ƙasa yadda za ga mutanen ma suna yi, sai samu hannunsa a cikin ƙasa ya dirza dirza, shi yawon irin wanda suke aiki da bakin mai da wasu abubuwa, in dirza a ƙasa sai ya wanke. Ita ƙasa tana da tuhur, tana da tsarki. Alaga misali, mace bai halatta ba namiji ya sa riga ko wando ya ja ƙasa. To amma mace ya halatta sa tufafi ya rufe kafarta. Duk matar da mata ya sallah kafarta a buɗe, ba ta da sallah. To sai ta sa rigarta ko mayafinta ya rufe kafar, tunda ya rufe kafa tana tafiya zai ja ƙasa kaɗan, sai ta biyo ta hanyar kwata ko wajen najasa ko wajen kashi ko wajen bawali. To idan ta cigaba tafiya, in ta samu ƙasar da babu najasar, babu wannan kashin, babu wannan ƙasar, ta tsarkake wannan tufafin, ba ta buƙatar sai ta je ta wanke ta wani abu, ƙasar ta tsarkake wannan tufafin. Saboda an sallama ke cewa ju'ilatil ardu masjidan wa tahura, Allah ya sanya ƙasa ta zama mai matsarkaka ga al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Na to za mu tsaya insha Allah. Aqulu qawli hadha, wassalamu.